Gwamnonin Arewacin Najeriya ta yi kakkausar martani kan kisan da aka yi wa masu ɗaurin aure a jihar Filato. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar ceto wani matashi da ya yi kasada da rayuwarsa saboda wasu dalilai. Wani babban farfesa a Najeriya ya gargaɗi sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS Julius Bio da ya kaucewa yin amfani da irin manufofin Tinubu wajen jagorantar ƙungiyar. Daga ƙasashen ƙetare, Iran ta gargaɗi Amurka da ɗebo ruwan dafa kanta kan tsoma hannu a cikin rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasar da Isra'ila. Kanan labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Binta Abba Yakasai. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya bayyana cewa gwamnatinsa bata karɓi lamuni ko rance domin gudanar da ayyukan kawo sauyi da ake yi a duk faɗin jihar ba, kuma duk da haka yana da isassun kuɗi a asusun jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin tattaunawa da yi da wasu editoci a ofishinsa da ke Gusau, babban birnin jihar. Gwamna Lawal ya bayyana manyan ci gaban da aka samu a ɓangarori masu muhimmanci waɗanda suka haɗa da tsaro da ilimi da kiwon lafiya da ababen more rayuwa da kuma tattalin arziki. Ya nanata cewa nasarar da aka samu ya zuwa yanzu ta samo asali ne sakamakon kyawawan tsare-tsaren ingantaccen jagoranci da kuma kula da albarkatu. Gwamnan ya bayyana cewa an samu ci gaba sosai a harkar tsaro, inda ya ce inganta haɗin gwiwa da jami'an tsaro ya taka muhimmiyar rawa wajen rage yawaitar ayyukan 'yan bindiga da sauran miyagun ayyuka a Zamfara. Dangane da ababen more rayuwa kuwa, Gwamna Lawal ya ba da misali da ayyukan da ake ci gaba da aiwatarwa da kuma waɗanda aka kammala da suka haɗa da gine-gine da gyaran hanyoyi da makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya a dukkan ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar. Al'ummar jihar Filato da ke arewa maso gabashin Najeriya na ci gaba da zama a cikin ɗarɗar bayan adadin waɗanda suka rasa rayukansu yayin ɗaurin aure ya ƙaru zuwa mutum 13. Al'ummar sun bayyana damuwarsu biyo bayan ƙarin gawarwaki huɗu da aka sake ganowa na masu ɗaurin aure a ranar Asabar. An gano gawarwakin mutane takwas yayin da ake ci gaba da neman ragowar wasu da suka yi ɓatan dabo. Harin dai ya faru ne a lokacin da matafiya 32 da suka haɗar da maza da mata da kuma yara ke kan hanyar su daga garin Zaria a jihar Kaduna zuwa ƙaramar hukumar Qua'an Pan da ke jihar Filato domin ɗaurin aure, inda kuma suka gamu da ajalinsu. Jihar Filato dai na fama da rikice-rikicen ƙabilanci na ci gaban gida da kuma rikicin makiyaya da manoma tsawon shekaru da dama. Duk da irin matakan da mahukunta ke ɗauka domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar, sai dai har yanzu matsalar rikicin na ƙara rikidewa zuwa lamari na daban. Ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewacin Najeriya ta buƙaci a ɗauki matakin gaggawa kan kisan da aka yi wa wasu matafiya 'yan jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato, wanda ta bayyana a matsayin kisan gilla. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya fitar, ya ce dole a nemo waɗanda suka aikata laifin domin su fuskanci hukunci. Tuni rundunar 'yan sandan jihar ta Filato ta ce ta samu nasarar kama mutane 22 da ake zargi da hannu a wajen kisan mutane 12 a ƙaramar hukumar Mangu, waɗanda kuma ke kan hanyar su ta zuwa ɗaurin aure. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar DSP Alabo Alfred ya fitar, ta ce rundunar ta tura ƙarin jami'anta don ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, don haka ta gargaɗi mutane su guji ɗaukar doka a hannunsu. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana aniyarta ta ganin an yi adalci ga matafiya da aka kashe a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato. Gwamnan jihar Uba Sani, wanda ya bayyana hakan, ya ce harin tamkar ta'addanci ne. Gwamnan ya yi Allah wadai da kisan a yayin tattaunawarsa da gwamnan Filato, inda ya buƙaci gwamnan da jami'an tsaro su tabbatar da adalci ga bayin Allah da aka yi wa kisan gilla a jiharsa. Gwamna Uba Sani ya ce ya tattauna da gwamnan jihar ta Filato ne domin nuna rashin jin daɗin abin da ya faru da kuma buƙatar ɗaukar mataki a cikin gaggawa.
Ya kuma ce ya tattauna da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da babban hafsan tsaron janar wato da babban hafsan tsaro na ƙasar nan Janar Christopher Musa da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro Nuhu Ribadu domin tabbatar da cewa gwamnati ta bi diddigin lamarin. Gwamnan ya shaidawa shugaban ƙasa cewa zai yi tsayin daka a matsayinsa na gwamna domin ganin waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki sun fuskanci hukunci. Gwamna Uba Sani ya ce a yanzu haka gwamnatin Plateau ta cafke mutane 22 da ake zargi da hannu a kisan. Amma ya buƙaci a faɗaɗa bincike domin gano masu hannu a cikin lamarin tare da gurfanar da su a gaban kotu. Direbobin motoci da matuƙa babura a Najeriya sun zargi masu gidajen mai da fakewa da yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Iran domin ƙara farashin mai. Wannan zargin na zuwa ne biyo bayan rahotannin da ke nuni da cewa an samu ƙaruwar farashin mai sakamakon rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, lamarin da ya sa farashin a yanzu ya kai kusan 1,000 a wasu gidajen man a faɗin ƙasar nan. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
Rikicin Iran da Isra'ila rikici ne da masana ke fargabar ka iya haifar da babban cikas a harkokin kasuwanci tare da jefa fararen hula cikin halin ni'yasu a duniya, inda rahotanni ke bayyana cewa tuni aka fara samun ƙarin farashin mai a wasu gidajen mai a Najeriya sakamakon wannan yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Sai dai tuni wasu matuƙa ababen hawa suka soki wannan batun.
Da Najeriya kuma. Isra'ila da suke can, mu Najeriya da muke nan, eh, mu ma ba mu ne muke tonowa muke tacewa ba, to a sai mana da man mu mana. A ce Isra'ila, su Isra'ila ba man su daban suke ba, mu ma Najeriya man mu daban muke. Kawai dai ana mutane su shugabanni suna la'anta kansu da Isra'ila saboda suna kai musu kaya. Mu muke haƙa man nan, mu muke siyar da man nan. Ko ba haka ba?
Kaga daga cikin kwana 2 nan akalla an samu farashin ₦100 da ₦5 abin da ya hau kenan. Gaskiya wannan abin dubawa ne, ni ma abin da yake bani haushi yake ban takaici mai haɗa wannan rigingimu da suke tsakanin Iran da Iran da cewa tsadar mai. Tunda mu ba su muke ba sa ba mu mai, ba mu ba su mai. To me ya kawo dalilin da ya sa ba mu haɗa hanya da su ba? A ce mu da muke haƙa muke fitar da shi ake samun sa a Najeriya, ko me ya kawo wannan dalilin? Wannan abin yana ƙarƙashin suna so 'yan kasuwa su amfani da wannan damar don su samu damar da su ƙara mai mutane kuɗin mai ne. Ni abin da nake zargi akan wannan abin kenan.
To, ni dai abin da zan iya faɗa, Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamari. Dukkan su ma ba su suka sa kansu ba. Da alama akwai wanda ya saka su. Muna kuma roƙon Allah, Allah ya sauwaƙe mana.
Sai dai da muka tuntuɓi manajan wani gidan mai da ya buƙaci a sakaye sunansa, ya bayyana cewa ba shi da tabbacin ƙarin na da alaƙa da rikicin da ke faruwa tsakanin Iran da Isra'ila. Sai dai ya danganta lamarin da matakin da matatar Dangote ke shirin ɗauka na fara rarraba mai nan da watan Agustan shekarar 2025. Ko da dai wani mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum, Dr. Babangida Babaji Abdullahi, ya yi tsokaci kan wannan matakin.
Da aka saba a duk lokacin da aka samu irin wannan, to tabbas a wato ba ma kawai siyasar duniya ce take dagulewa ba, hatta tattalin arzikin duniya yana samun ya ɗan yi zazzaɓi. To gashi kuwa hakan ta faru. Idan ka duba wannan ƙasa ta Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu wato arzikin man fetur, kuma ba ma wannan ba, akwai hanya da kogin da wato yake tsakanin ɗan ƙaramin kogin nan da yake tsakanin ita ƙasar Iran ɗin da sauran mafita na ƙasashen da suke a Asia, shi ma ƙasar Iran ɗin ta yi kurarin cewa za ta rufe shi, kuma rufe wannan hanya zai kawo wato koma baya sosai wajen gudanar da wato jigilar man zuwa wasu ƙasashe.
Wannan dai ba shi ne karo na farko da ake yawan zargin dillalan man fetur a Najeriya da fakewa da yaƙe-yaƙen da ke faruwa a duniya su ƙara farashin mai ba, zargin da suka sha musantawa. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wani sabon al'amari da ke yawan faruwa a Najeriya na ci gaba da ɗaukar hankalin duniya, inda ake yawan samun mutane na yin wata ɗabi'ar hawa wani gini mai tsawon gaske ko kuma wurin da za su yi kasada da rayuwarsu tare da barazanar ƙin saukowa har sai an biya musu buƙatunsu.
Wannan lamari dai na zuwa ne biyo bayan wani matashi da ya hau kan allon talla da ke kan titin Maiduguri Road a jihar Kano, tare da cewa ba zai sauko ƙasa ba har sai wani mutum Abdul BK ya zo sannan zai sauko.
Gaskiya na ji farin ciki tunda dai Allah ya sa ya sauko lafiya. Dama ni buri na kenan Allah ya saukar da shi lafiya ba tare da wani abu ya same shi. Allah yana kwance, wasu abokai ne suka fara kira na. So ban ma samu labarin gaskiya da wuri ba, shi yasa ma ban samu na yi latti wajen zuwa gurin, ban samu labarin da wuri ba. Amma na samun labari na ji abin da ya faru, aka tura min da bidiyo.
Lokacin.
Shi ne ce wannan bari na je na ga samu a solving ɗin wannan. Gaskiya farin ciki ne sosai.
Dan Adamawa ne.
Sosai ba ma zan iya kamanta ba tunda ya sauko lafiya, alhamdulillah.
To bara mu karɓi ɓangaren a matsayin sa wanda laifi ne a ce mutum ya yunƙurin kashe kansa. Ya kai ce wannan bawan Allah ya yunƙurin kashe kansa akan soyayyarka?
Gaskiya na yi takaici ta wannan ɓangaren, ban ji daɗi ba.
Ka ji daɗi ba.
Gaskiya ban ji daɗi.
To shawara zaka ba su mutane kan masoya da suke ƙaunar wasu su yi yunƙurin kashe kansu?
Gaskiya su daina, ba kyau ba, hakan ba adalci ba ne ba. Sannan in ka kashe kanka, ka san ka je lahira ba nan ma wani hisabin ne na daban, azabar ce. So duk wanda kake son sa soyayya ta gaskiya ba sai ka kashe kansa ba. Ƙoƙari za ka yi, ka yi ƙoƙari ku haɗu ba tare da wani abu ya same ka ba. Dan gaskiya muna yawan samun irin waɗannan abubuwan da yawa gaskiya sosai.
Samun irin haka. Yanzu akwai wani abu da ka shirya masa kenan na package na kyauta za ka masa a matsayin kamar me za ka ba shi?
Ya insha Allah dole za a duba shi. A wannan kuma sun kira biya daga ni sai shi, saboda na ga ci an faɗa abu da yawa, wasu za su iya ƙara zuwa su je su wannan abun daga ni sai shi ne insha Allah kifin da zan.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Wani babban farfesa Najeriya ya gargaɗi sabon shugaban ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, Julius Bio, da ya kauce wa yin amfani da irin manufofin da shugaba Tinubu ya yi amfani da su wajen jagorantar ƙungiyar domin magance matsalar juyin mulki a nahiyar. Babban farfesan a sashen kimiyyar siyasa Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Kamilu Sani Fagge ne ya yi wannan jan hankali biyo bayan kammala wa'adin tsohon shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu tare da maye gurbinsa da shugaban ƙasar Saliyo Julius Bio. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
Ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ƙungiya ce da ke da mambobi kusan 15. Sai dai ɓallewar ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso ya haifar da babban gibi a wannan ƙungiyar, inda masana ke alaƙanta rashin komawar ƙasashen uku cikin ƙungiyar ba za ya rasa nasaba da gazawar jagorancin tsohon shugaban ƙungiyar ba, Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wannan ta sanya masana harkokin siyasar ƙasashen nahiyar Afirka ke jan hankalin sabon shugaban ƙungiyar Julius Bio da yi taka tsantsan wajen aiwatar da irin manufofin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da su wajen jagorantar ƙungiyar.
To shi dai wannan shugaba ya zo da alkawari ya cewa zai yi ƙoƙari ya ga ya sake haɗa kan ita ƙungiyar. To zai iya ɗaukan wannan muddin na farko dai ya kauce wa kusakuran da shi shugaban Najeriya yi. Ma'ana, maimakon ya ɗauki wannan tsatsauran mataki, in ya ɗauki matakin diflomasiya ta iya yiwuwa ya shawo kan wa'annan ƙasashe da suka fita su dawo. Sannan kuma ɗaukan wannan mataki na diflomasiya shi zai iya ƙarfafa ita ƙungiyar ECOWAS ɗin. In muddin ya ɗauka matakin da Najeriya ta bi, ko da bai shawo kan wa'ancan ba, to za a samu barazanar sake fitan wasu 'yan jihohin, amin ƙasashe ɗin. Dalili kuwa shine ƙasashen nan fa da yawa a wannan nahiya tamu ta yammacin Afirka suna fama da tashe-tashen hankali, kuma suna fama da wato zaluncin shugabanni a cikin gida da kama karya, wanda yana cikin dalilan da suke sa a samu juyin mulki. In ba sa aka ci ba, wasu ƙasashen za su bi wannan, ko da ba su yi juyin mulki ba, za su so su tafi su haɗu da waccan AES ɗin.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, yayin da wasu masana ke bayyana irin ci gaban da aka samu da kuma akasin haka a ƙungiyar a lokacin Tinubu.
So a gaskiya ba zan iya cewa laifinsa ba ne shi kaɗai, saboda in ka kalli ƙasashen Afirka suna da kaman iyayen gida, kaman manya-manya, kaman misali da abin da ya faru a kan Burkina Faso da Mali da Niger, kaga akwai zargi mai ƙarfi da ake cewa Rasha ce take goya musu baya. Su kuma ko Faransa suna yi musu bore, suna kuma kawo ita Rasha ta kasance sabuwar uwar gidansu. To ita kanta ƙasar Najeriya, ko kuma idan ka haɗa ƙungiyar gabaki ɗayansu, kowace ƙasa in ka ɗauke ta za ka ga akwai tana da uwar gijiya wacce take a waje. To idan za ka iya zarginsa, za ka iya zarginsa ne kawai akan cewa ya kamata ya ƙoƙarta ko ya handling ɗin abubuwan fiye da yadda aka yi handling ɗinsu.
Zuwan shugaba Tinubu a matsayin shugabanta tun Julai a shekarar 2023, an yi abubuwa kusan muhimmai zan iya cewa. Mafiya muhimmanci shine ƙoƙarin da aka yi na haɗa kan shugabannin ƙasashe wajen ganin an samar da ayyukan yi don ganin an yaƙi matsaloli na rashin talauci kenan ko da rashin ayyukan yi. Sai kuma 'yan abubuwa da ba za a rasa ba na akasi, musamman matsala ta rashin tsaro da ɗan ƙalubale da aka fuskanta na kamar zan iya cewa tawaye kenan ko rivalry. Akwai ƙasashe uku daga cikin waɗannan 15 waɗanda sun zama kamar strategy ko center na ita wannan yanki ta yammacin Afirka wanda suka samu matsaloli na juyin mulki.
Ƙungiyar dai na sabunta shugabancinta bayan shekaru 2, sai dai a lokacin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fuskanci yawaitar juyin mulki daga wajen wasu mambobin ƙungiyar. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Masu ruwa da tsaki a nahiyar Afirka sun buƙaci shugabannin ƙasashen Afirka su ɗau aƙidar ƙirƙirar tsare-tsaren cikin gida da za su tabbatar da bunƙasa da ci gaba da horas da matasa domin kyakkyawar makoma. Masu ruwa da tsakin sun ce yayin da ake fuskantar ci gaban harkokin fasaha a duniya, akwai buƙatar shugabannin nahiyar Afirka su mayar da hankali akan tabbatar da matakan ba da horon sanin makamar aiki da kasuwanci da kuma shigar jama'a cikin harkokin mulki domin tabbatar da nagartar aiki da cinikayya da kuma kyakkyawan shugabanci. Wani daga cikinsu, Manash Dogon, lokacin da yake jawabi a wani babban taro akan shugabancin kasuwanci da aka gudanar a Abuja, ya ce duk da sabbin ƙirƙire-ƙirƙiren ci gaban zamani, har yanzu shugabannin Afirka sun gaza ganin muhimmancin ƙirƙire-ƙirƙiren. Ya ce dole ne shugabannin Afirka su kasance masu zartar da shawarwarin da za su inganta rayuwar al'ummarsu ba tare da bambancin addini ko ƙabila ko launin fata ba. Dogon ya ƙara da cewa kada su ƙasƙantar da matsayinsu da martabarsu ta kasancewa shugabannin mafiya inganci da ɗaukaka a tsakanin shugabannin ƙasashen duniya. To daga ƙasashen ƙetare kuma, Iran ta gargaɗi Amurka bisa harin da ta kai mata wurin da take adana makaman nukiliyarta, inda ta ce ƙasar ta ɗebo ruwan dafa kanta kuma ya zama tilas ta girbi abin da ta shuka. Rundunar tsaron ƙasar ce ta sanar da hakan bayan wani zama da babban kwamandan sojojin ƙasar Amir Hatami ya yi da wasu manyan kwamandojinsa. Hatami ya shaidawa taron cewa ya zama tilas Amurka ta girbi abin da ta shuka a Iran a wannan karan. Ya bayyana cewa ko a baya Iran ta saba koyawa Amurka darasi a duk lokacin da ta takale ta. Babban hafsan tsaron Iran Abdulrahim Mousavi ya ce Iran ba za ta taɓa ja da baya ba duk da abin da Amurka za ta yi, haka kuma ya gargaɗi Amurka da ta tsumayi matakan da ƙasar za ta ɗauka wanda sai ta yi da na sanin tsoma bakinta cikin tukunyar da ta dafa kanta. Ministan harkokin wajen Iran ya kai ziyara Rasha tare da rakiyar wasu jami'an gwamnatin ƙasarsa, inda ya je domin ganawa ta musamman da shugaban ƙasar Vladimir Putin. Minista Abbas Araghchi ya yaba wa shugaban na Rasha, wanda ya ce tarihi ba zai manta da shi ba bisa jajircewar da ya nuna wajen fitowa fili ya yi Allah wadai da harin Amurka a cibiyar nukiliyar Iran. Ministan ya zargi Amurka da yi wa dokokin duniya da yarjejeniyar makaman nukiliya ta NPT ta takaita yawaitar makaman karan tsaye ta hanyar ɗaukar matakin kai harin.
A nan kuma akalla mutane bakwai ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a wani harin da Rasha ta kai da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa a yankin Kyiv. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ministan harkokin cikin gida na Ukraine, Ihor Klymenko, ya bayyana cewa an kai harin ne kan unguwanni da asibitoci da kuma wuraren motsa jiki. Shugaban birnin Kyiv, Vitali Klitschko, ya ce akalla mutane shida daga cikin waɗanda suka mutu suna cikin wani gini mai hawa da yawa a birnin, inda ya ƙara da cewa mutane 19 sun jikkata a cikin birnin. A 'yan makon nan, Rasha na ƙara ƙaimi wajen kai hare-haren sama a kan birnin na Ukraine. A nasa ɓangaren, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗi a shafinsa na X cewa zai je birnin London domin tattaunawa da akan rikicin. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce sabon harin da aka kai, Rasha ta harba jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 352 da kuma makamai masu linzami 16 waɗanda suka nufi yankin na Kyiv. An ruwaito tashin gobara a wurare da dama a faɗin birnin na Kyiv. To daga fagen wasanni kuma bari mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin yadda take wakana a wannan ɓangaren.
Idan muka fara da gasar NPFL ta Najeriya, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United Evans Ongeyi an tabbatar da cewa ya ajiye aikinsa daga horas da ƙungiyar. A nan kuma sabon mai horas da ƙungiyar Real Madrid Xabi Alonso ya bayyana cewa ɗan wasa Valverde yana tuna mai da tsohon ɗan wasan Liverpool Steven Gerrard a wajen taka leda. Daga fagen cinikayyar 'yan wasa kuwa, ɗan wasan Manchester United Marcus Rashford na da burin fafata a ƙungiyar Barcelona da ke Spaniya. Ana sa ran ɗan wasa Ansu Fati zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco da ke can ƙasar Faransa a matsayi na aro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fara nazari kan watsi da ɗaukan ɗan wasan gaba wato Sesko. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Gaba ɗaya da rahotannin na wasannin muka kawo muku ƙarshen labaran na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ta yi kakkausan martani kan kisan da aka yi wa masu ɗaurin aure a jihar Filato. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar ceto wani matashi da ya yi kasada da rayuwarsa saboda wasu dalilai. Wani babban farfesa a Najeriya ya gargaɗi sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS Julius Bio da ya kaucewa yin amfani da irin manufofin Tinubu wajen jagorantar ƙungiyar. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa Iran ta gargaɗi Amurka da ɗebo ruwan dafa kanta kan tsoma hannu a cikin rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasar da kuma Isra'ila. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.